Hikimar marubuta. Assalamu alaikum mai sauraro, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin Hikimar Marubuta, inda muke karanto littafin Auren Kwangila wanda Sumayya Abdulkadir ta wallafa. A shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Professor Hamza Dakata lokacin da suka kama gawar mahaifiyarsa suka saka ta a cikin kabari shi da mahaifinsa, sai ya yanke jiki ya faɗi. A nan ne muka tsaya kuma yanzu za mu ci gaba. Haka Baffa Atiku ya taro shi, aka kwashe shi aka sa a mota, aka yi asibiti da shi. Ya sha drip ba adadi. Kwanansa 3 sannan ya dawo hayyacinsa. Ɗakin asibitin cike yake makil da 'yan uwansa, 'ya'ya da iyaye. Duk wanda ya zo wucewa sai ya tabbatar wannan majinyacin ɗan dangi ne. Ko da ya dawo gida ranar sadakar uku ya zauna wajen karɓar gaisuwa ba shi da kuzari. Tsoron duniya yake da abin da ke cikinta. Ya yarda ba komai bace, komai ɗaukakar da Allah ya yi maka rana ɗaya za ka faɗi. Kuma baka san ranar ba, ka je ka girbi abin da ka shuka. Yakan tuno memories na rayuwarsa da mahaifiyarsa da yadda ta yi ta hidima da shi tun yana yaro. Ya samu gatan uwa har girmansa, wani bai samu ko nononta ya sha ba. Hakika gatan uwa ya fi komai daɗi ga ɗan adam a duniya. Gabansa ya yi wata mummunar faɗuwa da wata fuska ta zo ta gilma ta gabansa a sanda yake zaune yana wannan tunanin. Ba wata bace, yarinyar gidansa ce Suhana, wato Hafsat, ta huce ta gabansa ba tare da ta kula da shi ba. Kasancewar ba shi kaɗai ba ne zaune kan katuwar tabarma da aka shimfiɗa ba a ƙofar gidansu, shi da abokansa ne biyu da suka zo masa ta'aziyya daga Abuja. Ambasadan Najeriya a ƙasar Senegal, Dr. Yahaya Garba, da ministan hulɗar kasuwanci da kamfanoni na ƙasa baki ɗaya, Minister of Commerce and Industry John Akure. A gefe kuwa kawunsa ne Abdulkarim Dakata da nashi jama'an suna ta karɓar gaisuwa. Ido ya bi ta da shi har ta tsaya inda aka aike ta, wato kiosk ce kusa da su mai fentin gidan wayar MTN, da alama shagon waya ne. Ta mika kuɗi aka bata katin waya na 500,000 ta juyo. Fuskar uwarta ta gilma masa saboda yadda suke bala'in kama, hatta tafiyar su iri ɗaya ce, don yakan ganta akai-akai in tana hidima da yaransa a falo ko tana shirya abinci a dining kafin Allah ya ɗauranta. Ya hanga ya duba a faɗin wajen nan duka 'yan uwansa ne na jini da aminan arziki. Ita wannan yarinyar ba ta da ko mutum ɗaya da za ta nuna ta ce nata ne, ba ta da wanda za ta yi tunƙaho da shi a duniya da sunan ɗan uwanta ne. Ya hana a bata nono, gashi rai da alkawari Allah ya raya ta har ta soma girma. Kalmar sannu wannan bata taba hada shi da ita ba, alhalin ta rayu a cikin gidansa, cikin iyalinsa tsayin shekaru 13. Anya abin da yake yi akan marainiyar Allah nan Allah ba zai tambaye shi ba akan wata aƙida ta kafirai waɗanda suka samar da ilimin boko? Mahaifinsa ya bashi ilimin addini yadda ya kamata. Mahaifiyarsa ta hore shi da zama mutum mai tausayi da jin kan na ƙasa da shi ba tare da tunanin abin da gobe za ta haifar ba ko abin da za a saka maka da shi ba. Ya tuno ayoyin Alƙur'ani mai tsarki da suka yi umarni da babban murya da a kyautata wa maraya. Tunaninsa bai gushe ba, ya ci gaba da tuna masa yadda ya wanzu yana kuntata wa mai ɗakinsa, ‘yar uwarsa, a bar ƙaunarsa, matar rufin asirinsa, ya musguna musu tsayin shekaru 13 ba tare da zaman yarinyar tare da su ya rage shi da komai ba. Zan iya rantsewa tun daga ranar da yarinyar nan ta shigo gidansa yake ganin albarka da ci gaba iri-iri a rayuwarsa. Maryam ko mahaifiyarta bata taɓa gaya wa cusgunawar da yake yi mata akan yarinyar nan ba, balle tashi uwar har Allah ya ɗauki ranta. Hawaye masu ɗumi suka biyo idanun ambasada Hamza, bai damu da ya kai hannu ya share ba, haka ya bar su suna ta malala akan kuncinsa. Abokan nasa suka ci gaba da bashi baki, basu san kuka biyu yake yi ba, kukan rashin mahaifiya da kukan nadama. Rayuwa kenan. Hafsatu bata san bidirin da daɗi ke yi da zuciya da kwakwalwarsa ba. Ta sayo wa mama katin wayar da ta aike ta, ta kamo hanyar dawowa. Kanta na sunkuye take tafiya, dan ba za ta iya daga ido ta dubi taron mazan nan da ke zazzauna a ƙofar gida ba. Kamar an ce da ita ɗago kanki, gab da za ta shiga gida ta ɗan ɗaga kai saboda jikinta ya bata ana kallanta sosai. Ai kuwa karaf sai idanunta cikin na daɗi. Ta ganshi yana shatatar hawaye kamar ƙaramin yaro. Suka yi ido huɗu da shi, tuni ta gigice ta ci uban tuntuɓe da wani dutse da ke gefe, ta faɗi kif a ƙasa. Dan ta tsammaci a cikin taron mutanen zai balbale ta da bala'in da ya saba. Ji ta yi an sa hannu biyu an ɗago ta, ta ji zafin faɗuwar sosai da sosai. Gwiwoyinta duk sun kukkuje, leɓenta ya fashe, jini ya wanke bakin. Ta cire ido a sannu cikin dauriya ta dubi wanda ya ɗaga ta. Hamza Atiku Dakata ne.
Wace irin tafiya kike yi haka, Adda? Ba kya kallon abin da ke gabanki? Adda, in dan ni kika ruɗe haka, dan Allah ki yi haƙuri, kar ki sake firgita in kin ganni. Ba dodo bane ni, babanki ne. Hafsat Suhana ba abin da ta iya yi banda ta rintse idanunta. Mafarki ne kawai ire-iren mafarkan da ta saba yi kan daɗin, saboda yadda ta sa damuwa da lamarinsa a ranta. Ta ƙi buɗe idon don ba ta so ta farka daga wannan daddaɗin mafarki. Daɗi ya sa hannu ya ɗauko hankicinsa daga aljihu, fari tas, ya shiga goge jinin da ke zuba daga bakinta. Tuni mutane wajen biyar suka taso suka isko su. Cikin girmamawa wani likita abokin Uncle Idris ya kama hannunta. Ya rusuna ya ce da Daɗi zai tafi da ita asibiti, ya koma ya zauna, ba komai. Dr. Isa ya kama hannunta tana tafiya da ƙyar saboda azabar da gwiwoyinta ke mata. A gaban motarsa ya sanya ta, ya shiga motar ya ja zuwa wani asibitin kuɗi da yake aiki, ya gyara mata ciwuwukan, ya sa magani, ya naɗe da filasta, ya bata wasu 'yan magunguna a leda, ya dawo da ita gida. Tuni labari ya isa ga mama daga bakin ɗan Anti Mariya, wai Adda ta faɗi a waje, Daɗi ya sa a tafi da ita asibiti. Sai ta ji maganar bambarakwai. Ina ruwan Daɗi da Suhana har da zai ce a kai ta wani waje? Kar dai fa ya aika da ita gidan marayun da yake ikirari. Ai sai ta zabura ta miƙe da gudunta, zaninta na kwancewa, ta yi sa'a riƙo shi kafin ya kai ƙasa. Ko mayafi babu a jikinta, ta yi hanyar soro. Luba ce ta ɗau mayafi ta bi ta da shi ita ma da gudun. Uban karo suka yi ita da Daɗi da ke ƙoƙarin shigowa. Saura kaɗan ita ma ta faɗi. Jikinta na ɓari, muryarta na kakkarwa cikin son fashewa da kuka. Ta kama shi tana girgizawa, ina ka tura a kaita, ina ‘'yata, ina marainiyata, ina ‘'yar amanata? Gani da ta yi yana hawaye ya sa jikinta ya yi matuƙar sanyi. Ta faɗa jikinsa ta fashe da kuka. Don Allah kada ka raba ni da addata, na roƙe ka Daɗi, duk abin da kake so zan ci gaba da yi in har za ka bar mu mu rayu tare. In ka ce ma ba za mu bi ka ba, na yarda mu zauna a nan, ka ƙara aure ka tafi da matar, wallahi na amince. Girgiza kai yake yi, ya raba ta da jikinsa ya ce, "Cool down Maryam, na gane kuskure na kuma na yi alkawarin canzawa. Zan taya ki son yarki da kula da ita har ƙarshen rayuwarmu, ki yarda da ni," ya faɗa cikin sanyin murya yana share mata hawaye da tafukansa. Maryam faɗuwa ta yi, na ce a kai ta asibiti, na rantse miki da Allah bayan wannan babu wani abu. Maryam dakata, ta bi shi da kallo, irin kallon ƙurallen nan na son karanto zuciyar mutum. Kamar Hafsat, ita ma ta ɗauka mafarki take yi, ta san shi, ta san halin shi, baya faɗar abin da ba haka yake a zuciyarsa ba. Wani irin mutum ne shi da baya shakkar kowa, ko ya faɗi abu don ya faranta maka bayan ba shi ne a zuciyarsa ba. Ƙwayar idanunsa masu haske da sheƙi sun gaya mata komai, saboda ba yau ta san shi ba. Hakika ta yi haƙuri da shi shekaru rututu, yau ga ribar haƙurinta ta girba. Dama an ce mahaƙurci mawadaci, kuma komai ya yi farko zai yi ƙarshe da ikon Allah. Sosai ta ƙanƙame shi tana kukan da a yanzu ya san na farin ciki ne. Luba da ta biyo ta da mayafi ta daɗe a sauran farko riƙe da mayafin tana jiranta. Da ta ji kamar tattaunawar sirri suke sai bata laɓe ba, ta koma cikin gida. Wannan ba tarbiyyar da Adda Hafsatu ta yi musu bace, wato laɓe. Ibrahim autan Adda ne ya taho cikin gidan don kiran Daɗi, ya gaya masa ya yi wasu manyan baƙi daga Legas, sai ya tadda su a haka a soro. Da sauri ya juya zai koma, suka saki juna, Daɗi ya kira shi. Ya dawo kansa a sunkuye ya faɗi saƙonsa. Mama ta koma cikin gida, shi kuma ya fita. Hafsat ta shigo tana ɗingishi, ta sha filasta a baki da ƙafafu. Tun kafin ta zauna mama ta taso ta taro ta tana tambayar ta, garin yaya kika faɗi? Kowa sai sanni yake yi mata, bakin ya haye ya yi sintim. Halim ya dube ta sai ya kyalkyace da dariya. Ta harare shi da kumburarrun idanunta, ya yunkura zai fice yana ta dariya yana yi mata sannu. Sannan ya ce, ina ruwan alkubus? Ya hau ya yi fam. Babu Azumi ta kai masa duka, ya fice da gudu. Ta ce, mama, tuntuɓe na yi da dutse, ga katin wayar, ga canjinki. Ta miƙa mata abin da ta ƙudindine a hannunta na dama. Duk azabar da ta sha bai sa ta zubar da su ba, tsabar girmama komai na mamanta. Mama ta karɓa tana faɗin, ni wannan katin waya da ba a je siyansa ba. Wata zuciyar ta ce da ita, gara da aka je siyansa, watakila shine silar dawowar Daɗi kan kyakkyawar turba. Da aka yi sadakar bakwai, mama ta sa direba ya ɗauki Baba Azumi suka kama hanyar Sokoto domin ta ga 'ya'ya da danginta kafin wucewarsu Brussels, wato babban birnin Belgium. Haka suka ci gaba da rayuwarsu cikin 'yan uwa cike da alhinin rashin Inna Ramatu. Sati 2 a tsakani suka huce Abuja.
Abdulaziz bai san da rasuwar Inna Ramatu ba, ya samu gurbin da ya nema a jami'ar Ibadan. Sun ba shi kwas ɗin da yake matuƙar so, wato law, fannin shari'a, inda zai yi karatu na tsawon shekaru 5. Kafin isowar mutanen Jidda ya fara jarabawar zangonsa na farko. Dadi na sane da hakan, shi yasa ya ƙyale shi kawai don kada a raba masa hankali. Inna ta riga ta tafi, babu wanda ya isa ya dawo da ita. Azumi ta samu 'ya'yanta da jikokinta lafiya a gida Sokoto, ta sauke musu 19 ta arziki da ta tara musu. Maimakon su ga tsufa mai yawa tare da ita, sai suka ganta ras kamar an kwashe mata shekaru 10 an zubar. Dama kuma aike baya yankewa tsakaninta da su. Duk shekara in an zo aikin hajji daga Sokoto, sun riga sun san a gidan ambasada take cikin kwanciyar hankali. Bata dawo Abuja ba sai a satin da za su tashi zuwa Brussels. Dukkan shirye-shiryen tafiyar tasu ya kammala. Hankalin mama da na 'yarta ya kwanta, sun zama suna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Domin da gaske Dadi ya canza akan addar mama, ya ture ta cikin su Ismail, Usman da Halim, babu nuna bambanci, babu duk wannan hayagagar. Sau da yawa sai ya yi mata abu su bai yi musu ba. Ya buɗe mata account a Brussels kamar yadda ya buɗe wa gaba ɗaya 'ya'yansa. Duk wata yana sanya musu kuɗi daga albashinsa saboda lalurar rayuwa mai zuwar wa ɗan adam wata rana ba tare da ya shirya ba. Dadi na shiga ofis ɗinsa da sati ɗaya ya sanya 'ya'yansa duka a makaranta bayan ya karɓo musu transfer daga makarantunsu na Jidda. Amma kasancewar ba su iya yaren ƙasar ba, daga Larabci sai Turanci suka iya, dole ya sanya su a wata makarantar daban inda ake koyar da waɗannan harsunan don da su ake amfani a makaranta a ƙasar baki ɗaya. St. John Berchmans College ita ce makarantar su Hafsat Dakata a Brussels. A nan ɗin ma an baiwa ambasada gida. A jerin gidajen jakadodi, mota da direba kamar a Jidda. Direbobin su kai shi ofis, su kai 'ya'yan shi makaranta, su ɗauko su. An sanya Hafsat aji 1 na sakandare, Halim aji 4. Usman da Ismail an sanya su cikin masu zana jarabawar shiga jami'a na shekarar. Gaba ɗayansu dama tsiran aji ɗaya ne tsakaninsu. Ismail ya kammala sakandarensa a Jidda har ya yi jarabawar shiga jami'a. Amma da suka zo nan Brussels, tsarin jarabawar nasu ba iri ɗaya bane da na Saudiya. Suka ce dole ya jira zuwa shekara mai zuwa ya maimaita irin tasu. Don haka za su zana lokaci ɗaya da Usman, kafin nan shi Usman ya kammala. Babban burinsa ya samu gurbi a jami'ar Harvard, jami'ar nan mai tsohon tarihi a Amurka, don haka ya dage da karatu, baya wasa kafin lokacin jarabawa ya zo, tare da malamin Belgium da Dadi ya ɗaukar masa. Usman ma in yana gida yana zama a yi da shi, baya wasa ko kaɗan don ganin cikar mafarkinsa na zuwa Harvard. Yau da gobe aka ce bata bar komai ba, Hafsat na girma tana kwankwaɗar ilimi mai tsada, ƙwaƙwalwarta na ƙara buɗewa da ilimin zamani. Burinta na zurfafa shi na ƙara ƙaruwa a zuciyarta. Ta samu kanta da wani mayataccen buri na son yin ilimi mai zurfi domin ta zama wani abu a rayuwa, ta dogara da kanta. Tana ganin yadda Dadi ke wahala da su. Shekaru na ƙara tura musu. Shi da mama sun ƙarar da ƙuruciyarsu baki ɗaya wajen hidimarsu, cinsu, shansu, suturarsu da iliminsu. Tana so ta zama uwa kamar mama, ta yi wa 'ya'yanta abin da mama ke yi musu ko ta kwatanta. Tana sha'awar Dadi da zurfin iliminsa wanda ta tabbata shine silar matakin da yake kai a yau. Don haka Hafsat ta ƙudiri aniyar yin ilimi har sai ta ƙure shi in ana ƙurewa. Za ta iya yin komai akan abarta ta yi karatun zamani mai zurfi. Tun a Jidda sun yi haddar Alƙur'ani mai girma, sun yi ilimin addini sosai, shi ma tana so ta faɗaɗa shi har fiye da ilimin bokon in ta samu dama. Mama da kanta ta yi tunanin ɗaukar musu shehin malami da zai ci gaba da basu karatun addinin Musulunci a gida a ranakun ƙarshen mako. Ta gaya wa Dadi ya samo wani malami Basudani ya ci gaba da basu karatun littattafan addini. A gefe ɗaya suna ta haddarsu. Yadda suke fahimtar boko haka suke fahimtar addinin Musulunci fiye da shi, saboda foundation ɗinsa da suka gina a kai tun suna ƙanana. A tsayin shekarun da suka yi a Belgium sun je gida sau uku, su Baffa Atiku, Adda da sauran dangi sun zo Brussels sau biyu. Babbansa Abdulkarim duk sanda ya samu sarari yana zuwa da iyalinsa su yi hutu. Abdulaziz bai zo ba ko sau ɗaya, ba shi da sha'awar Belgium, wani irin mutum ne murɗaɗɗe.
Mai ra'ayi da aƙida, babu abin da ya isa ya sauya shi daga kan tunaninsa da ra'ayinsa. Burinsa ya zama babban attorney wanda ƙasar shi za ta yi alfahari da shi. Yana so ya zama lauya na farko da zai kawo sauyi cikin tsarin shari'ar da ƙasarmu ke tafiya a kai ta son zuciya da danna mara ƙarfi. Mai sauraro, a nan za mu kawo ƙarshen shirin namu. A tara da mu a shiri na gaba. Idan ka ji daɗin wannan shiri, ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa. Sa'an nan ka yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki. Ma'assalam.